أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Ta'ala, Ubangijin kowa da komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A al'umma, 'yan uwana 'yan Nijar, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Naku ne na yau da kullum, hadimin ku, ɗan uwa cikin addinin Musulunci. Alhamdulillahi, akwai wani ɗan uwa wanda yake zaune a ƙasar Cote d'Ivoire wanda ya saki wani bidiyo yana kare manyanmu a dalilin an ce an cirewa, an karɓewa wasu nationalité. Dalilin wannan ne ya fito wannan yaro ya saki wannan bidiyo. Shakwat, wanda ake kira Abdulwahidu, wanda yake garin Shakwat a cikin jihar Tawa, ya wuto ya yi kira da masu hannu da shuni, ya yi kira da ambassadeur. To wannan duk ba matsala ba ne. Akan abin da ni na ce, tun da ya ce a takawa wa'innan mutane birki, shi kuma sai na ga shi ma ai ba dan ƙasa ba ne yake yi. To amma abin da zai baka mamaki, na saki wani vocal. Da na saki wannan vocal na bada, aka yi sharing ɗin shi aka watsa, na cewa duk inda dakarunmu suke, ma'ana 'yan midiya, alman zuwan kaji ya ce dakara, dan midiya shine dakara. To amma inda nawa Allah godiya, cikin faɗan da ake yanzu, yaƙin cacar bakar da ya tashi yanzu, na ga su Habibullah daga Faransa, amma za su koma su nazarci hankalin ƙwalluwarsu akan wannan abu da suka faru. Tun daga ba gaɗi za a ce musu, a ga Ali Manzo nan yana shakon sharri, ya kamata ku far masa. To a hankali in kai wannan, to za ka dawo ka yi nazari da cewar anya wannan abin. To kaɗan kwa sai wani ɗan uwa wanda muka yi zaman tarayya tare da shi, dan ya ce shi yanzu aikin ƙasa yake yi. To kuma yanzu ai ba magana politik ake ba, ba magana politik yanzu. Duk wanda ka je yana magana, yana magana a ƙasar ne, sai ko kai 'yan ƙasar ba wanda kake ra'ayi ba ne. In kuna da hankali da nutsuwa da sanin abin da kuke sa Habibullah, kowa da ko gan shi aikin ƙasa ne yake yi. Sai ko ya danganta ku yanzu kuna yin aikin wa'innan masu kayan gwari. Ka gane, mu kwa muna yin aiki akan wa'inda kuke ganin su ba a daidai ba, wa'inda kuke so a kame su, a tagayyarar da su. Da Allah da Annabi, in kuna kishin ƙasa, dan Allah dan Annabi Habibullah, mutum miliyan nawa ne suke cin abinci a ƙarƙashin waccan gwamnati tamu? Tsakaninku da Allah, a yanzu mutum miliyan nawa ne ba su aiki, suna zaune? Kuna magana cewa an rage kaza, an rage kaza, ai dole ne ai. Duk shugaban da ya kama mulki a cikin ƙasa, wannan wanda ka kawar da shi ka faɗa cewa babu tsaro ƙarƙashin mulkinsa. Na farko. Na biyu, ka faɗa cewa an yi almundahar da dukiyar ƙasa, an kare ɓarayi, an ci amanar ƙasa. Kai da ka zo ba za ka tsaya ba, kai ma dole za ka yi ƙoƙari ka taɓuka abin a zo a gani. To inda matsalar take, ‘yan uwa, ba maganar kishin ƙasa ba ne ake a nan. A nan maganar da ake yi, ana maganar Shakwat wanda ake kiran shi Abdulwahidu. Kun gane, yana warning akan mutanenmu. Kuma ya yi bidiyo a lokacin da aka kama Isa Shaki Konni. Ya yi magana cewa su ne ummul aba'isar kama Isa Shaki. Mun ji wannan bidiyo. Kun gane, an yi wa Isa Shaki sharri, an ce ya ce zai taimaka 'yan ta'adda, shi kuma mutumin ne ya matsa masa. Dama abin da ake yi kenan. Da ya buɗe masa wuta ya matsa masa, ce, eh, haka nan ɗin ne, ka gan mu a nan muna musu aiki. Ai ba lalle ba ne wannan magana, ba ka bincika ba, kawai ka wa mutum sharri. Abin da suke yi kenan. Kenan ina so ku ji tsoron Allah cikin al'amari. Amma misali, in kuna yi dan kishin ƙasa ne, Allah Ubangiji Rabbus Samawati ya taimake ku. In kuna yi dan intérêt ɗin kanku ne, kuka ɓoye, kuke mai ake ta lullubin ta gurmus, dan ku kari da wanga sojoji, ku ci mutuncin al'ummar ku. To duk abin da kuke yi, idan dan alkhairi kuke, Allah taimake ku. Idan dan sharri kuke yi, Allah ya maida muku sharri kanku. Amma mu dakaru da muka ce su ne 'yan midiya, wa'inda muke gwagwarmaya tare da su, wa'inda in sun ji an taɓa dai za a yi ca. Eh, na ga kuma masha Allah, gatan Shakwat. Abu da nake so da ku, za mu haɗe da ku a saman terrain mu tattauna Ya Allah ko ku ganar da ni, ya Allah ko in ganar da ku, amma na tabbata kuna kan kuskure. Dan wallahi ba kishin ƙasa kuke ba. An gane ku, an san ku. Ba kishin ƙasa ba ne. Akan harka ta yanzu da ake ciki magana an wa wasu juyin mulki, an ɓarar da gwamnatin wasu, kuma wa'innan mutanen kun tabbata sun yi gwagwarmaya da ku wajen kare kansu, wajen kare gwamnatinsu, har Allah ya sa suka ci, kuma suna hai dare a wayi gari kawai wannan gwamnati ta zama to babu. An kame shugabansa an ɗaure, an kame wasu mambobi an ɗaure, manya wasu sun gudu sun bar ƙasa. Kuma yaran wannan na sun wuto suna kare kansu. Ku zo kuna jiban su da 'yan ta'adda ne, ku zo kuna jiban yanzu manyan mu gaba ɗayan su ga su nan. Kun taɓa ji sun ce sun yarda akan magana ta'addanci? Ba su taɓa yadda ba. Ba su taɓa yadda ba. Ko mu nan ba ma yadda, saboda ta'addanci in an zo ta hanyar bindiga, bindiga na an harba ta ba kowa za ta bari ba. Ba ta barin wannan mai goyon bayan soja ne, wannan mai goyon bayan Bazoum ne, kowa za ta barar da shi ne. Kenan kaga a wannan ba a same mu ba. Ba mu ga wannan. Wanda zai ɗauki bindiga shine muka sani soja. Amma tawaye a zamanin mulkin Isuhu zuwa Bazoum mun fuskanci tawaye. Musamman zamanin mulkin Issoufou Mahamadou. An turo mana abubuwa ba kai ba gindi. Mun fuskanci ƙalubale. Har Allah Ubangiji ya ba mu iko shekara ta lafiya. Muka zo muka ƙara rambaɗa ku da ƙasa. Muka samu wani mulkin. Ya kamata jama'a ku ji tsoron Allah akan abin da kuke yi. Wannan shine saƙon da zan tura zuwa a gare ku. Amma duk wanda zai ƙara kafe hotona, ka yi bincike da kyau, ka san wane ne Ali Manzo Washa, sannan ka kawo farmaki, babu damuwa. Amma kuma za mu haɗe da ku in Allah ya yarda mu ci gaba da tattaunawa. Na gode muku. Salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nijar, ina muku gaisuwa da fata alheri. Wannan bidiyon kuma yau sahihin bidiyon gaba ɗai na Ali Manzo Washa ne. Amsa ce, raddi ne za mu mai suwa zuwa ga Ali Manzo Washa. Tunda ina da da sun san Ali Manzo Washa. Sheri gaba ka saka ko barka baya cin mai kaka yi. Allahu akbar. To ubangijin Allah, duk wanda ke da niyyar sheri, Allah mayar mai abinsa. Mun ji sherin da kaka nan kana kulla ma Shakwat. Mun ji duk sherin da kaka nan kana kulla ma Shakwat. To muna roƙon Allah. Muna roƙon Allah da kai da Shakwat. Niyyar da aga Shakwat mu mun san niyyar ƙasa a gaba gare shi. Kai kuma niyyar da aga gare ka da kai da shi kowa Allah ya mayar mai da niyyar shi. Kuma ka ce amin in ka kai ɗa. Sannan ina so in ma magana guda. Kar ka manta da mu da ni da kai duka mu yi zama tarayyar. Yadda kaka tarayyar na haka muka yi. Amma inda muke da bambanci, kai mutum na kake ma, mu kuma ƙasa muke wa. Ka gane ko? Mutum kawwa tarayya, mu kuma muka yi saboda ƙasa. Yanzu na da an ka hoshe kwai sannan aka sani mai rabo. Sai an hosa kwai aka sani mai rabo. Yanzu kaga kai mun tabbatar da cewa wasu kake ma, amma kayan in yi nisa ku saurari abin da ya gai ga bakin ku, ku shi maganar da ya faɗa, shirin da aka na ana kulla ma Shakwat, ku saurara ga bakin ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, mamanmu, barka da fatan kina lafiya, ina miki fatan alkhairi. Eh, lalle wannan gaye lokacin da ya kirkire sharri tare da goyon bayan su aka gangama kukulle sharri ga Isa Shaki Konni. Kuma alhamdulillahi Isa Shaki Allah ya yi ba zambinsa ba ne, Allah ya kuɓutar da shi ya wuto. Bari mu gaba muryarsa, mu buga muryarsa a ji shi a san waye Shakwat ko Shukut, ga sunan shi dai ku ji shi. Tunda shi dai wannan bawan Allah dole kuma yanzu za mu yi kansa in Allah ya so ya yarda. Kuma dole a yi shiri da dakaru a yo kansa insha Allahu, inda dama in bai ci ba to in ya so gaba da gaba ma kuma sai a yi da shi.
To salamu alaikum. Point d'interrogation d'abord. Amsar da muke so akan wannan, akan wayannan dakarun. Muna so Ali Manzo Washa ka ba mu amsar wayannan dakarun naku. 'Yan Nijar suna neman su ji ƙarin bayani saboda su san tahiyar da za ku yi tare da ku, kuma mu san zaman da za mu yi da ku. Waɗannan dakarun muka son mu je wani irin dakaru ta kwana. Tunda akwai dakarun da kuka nan kuna forme akan 'yan Nijar waɗanda suka nuna son Nijar. Akwai dakarun da kuka nan kuna forme akan su. Na farko Isa Shagi aniyar kura ta tabbita. Ba wani wanda ya wa Isa Shagi sheri, ba wani wanda ya buɗe bakin shi ya ce kaza. Aniyar kura ta tabbita. Kuma duk ƙasa wadda take cikin wannan halin da ƙasashen mu suke ciki yanzu, da waɗanda suke ƴan ƙasa da kansu na suka zama amin, suka zama annamini na ƙasashen su. Dole idan kai irin wannan magana ta Isa Shagi a lalabin maganar ka. Kamar irin wagga da ka faɗi kace dakarun gara gare ku suna, mu muke son mu ji wani irin dakaru na, saboda kai ma mu san irin zaman da za mu yi da kai. Tunda akwai wasu dakaru da kuka yi forme Waɗanda mu ba mu san da su ba, sai mu san irin zaman da za mu yi da kai, tunda mutum bai formen dakaru ka zamana da shi ba san zaman da za ka yi ba. Magana ta biyu kenan, ka gani abun da kake nan kana faɗi sherin kuna yaka dawowa ga kanunku. A Shakwat bai da wata lalan niyya zuwa ga ƙasa. Magana da Shakwat ya faɗi, ya ce ambasada na Cote d'Ivoire, ya ce ya kamata, bai ce dole a yi ba, ya ce ya kamata ya zamna da 'yan ƙasa ta waɗanda ba su fahimci abin da tahiya ga nihi ba, su zamna shi fahimtashe su, saboda waɗannan ƙwararri masu zuwa suna cin mutuncin ƙasa, akwai su koko babu su? Sai ka hito ka ba mu amsa in ƙarya ne, tun daga ire-iren ku nan. Radda kahin lokacin da ana cikin tarayya, duk sahiya ta Allah sai ka hito kawa mutane wa'azi. Allah tutal mulki man tasha'u. Ni na dan ma ni son Allah ga naka cikin zuciya na yake, ishe ga baki na yake. Kai ba Allah ma ishe ka sani ba, tunda baka nuna mana son Allah da ka sani ba. Tunda in ka san haka nan Allah ke ba da iko, Allah ka amshewa. Kuruta nawa aka yi Nijar? Waɗancan ba Allah yi su ba, ta Allah ya yi. Yau in aka bincike ka aka ce ka kawo sunan kakan Muhammad Asuman, kahin marece ka kawo sunan kakan shi. Bare Mai Nasara, in an ce ka kawo sunan kakanai kahin marece shi, ka kawo sunan kakan shi. In aka tambaye ka sunan ma'aihiyar Bazum kawai, aka ce ka kawo sunanta kahin marece, ana yanke ka ba kawo sunanta ba. Shi ya ɗan Nijar, waɗancan ba 'yan Nijar ba ne. Mutane, ku za aiki da hankali, ku za aiki da iliminku. An riga an yi kudeta, in dan Allah dan Annabi na ka kai ƙasar ka gaba gare ka. Menene shugabannin da suka yi kudeta, wace niyya ta suka nan suna yi? Shin ƙasar ga suka nan suna gyara ko ɓanna na suka yi? In ɓanna suka yi, ku yi musan Nijar, sai mu hito mu ga abin da suke yi. Amma yau duk wani wanda ka je hito ya gayi lalan lalan haɗi ga waɗanga shugabanni, to wallahi tallahi wallahi shine maƙiyin ƙasa. Menene ake so? Wajen lahiya, wajen tattalin arziki na ƙasa, wajen menene, ina na abba taɓo ba yanzu? Ma'aihin nan ka da a gida da ƙannanka da yannanka, cikin kuɗin lahiyar su an rage musu 50%. Menene ya fi haka nan? Yau ƴan ƙananka ko wanka ce bayar lahiya, aka ɗauke shi aka je likita, a in za ka biyan jikka 5, yanzu za ka biyan 500. Akwai abin da ya fi wannan wuri? Ka dawo yanzu ga sima, yau dai ga sabon décret da ya hito na sima, an rage kuɗin siminti daga jikka 60 zakkuwa daga jikka 56 zuwa da 9. Akwai wani abin da ya fi wannan? Ga usine usine ana budawa a ƙasa. Shin sheri na suka na suna ƙulla ma ƙasar ga ko dai menene? Ali Manzo Washa, ka ji tsoron Allah. Malami kake, in wai akwai a gabaki, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, ka tuna za ka koma gobe gaban Allah. Kai matsayinka na malami ka komo kana ƙulla ma mutum sheri, ɗan uwanka ɗan Nijar, a kan réseaux sociaux. To menene za ka samu? Mina na za ka samu duniya? Mina na ka iya samu duniyar ga? Ka ji tsoron Allah. Ba wai ina son ka yi siyasa dan mutum ba. In za ka siyasa, ka yi dan kanka. Siyasa in ka yi dan kanka, kar ka yi dan mutum. Yanzu ku kun raba mutane, kun faɗa mutane cewa da ku ga inda kun sa gaba, ku ta mutum kuka yi, ba ta ƙasa kuke yi ba. Ba dan ƙasa ku kuka siyasa ba, dan mutum guda na kuke yi zuwa mutum biyu. Kuma in babu su, ku babu ku. To, ɗan ɗanka yana iya zakkuwa gobe a ce ɗan an kira ɗanka shugaban ƙasa. In aka yi mai haka nan wa? Ka ji tsoron Allah in malamin ƙwarai kake. Dama malamta taku akwai, dama mun san malaman siyasa haka kuke. A lokacin da kuka so, wadda ƙasa tana tahiya yanda ku kuke so, ba yanda 'yan ƙasa ka so ba, yanda ku kuke son ku ganta tahi ga waɗanda kuka son ku gani. In Allah ka canji, babu ku ciki. To ta Allah ba taku ba. Ta Allah ba taku ba. Kuma in Allah da wannan tarku taka, Shakwat zai ƙetare ta in Allah ya yarda. In kunne ya jiya, jiki ya tsira. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, za ku ga na sa muku foton wannan bawan Allah, duk da ba cikin aƙidan mu bace ba ta in za mu yi magana akan ƙasar mu ko wani abu mu sa foton mu. Amma shi wannan Ali Manzo din, akwai wani vocal da yake yayi mai ta yawo, wanda yake cewa a ci mutuncin Shakot, ɗan uwanmu, ɗan gwagwarmaya, wanda yana daga cikin yayyunmu, abokanin tafiyarmu ta gwagwarmaya, yana gwagwarmayar shi akan Niger, bai da parti politique kamar yadda mu ma bamu da parti politique, muna goyon bayan ƙasarmu ne. Ina so in haska mutane wani abu guda. Dan Allah ku fahimta, matasan Niger. Ku fahimta wane ne yake yi dan ƙasa, wane ne yake yi dan saboda intérêt kanshi, wane ne yake yi dan saboda intérêt masu gidajensu.
Wannan Ali Manzo ɗin akwai vocalukan su da dama da sun ka ta yi. Stratégie kin waɗannan 'yan siyasan, ba wai su kaɗai ba fa, ko ba su ne a saman mulki ko wasu ne, inda ɗan siyasa ne, c'est leur logique, c'est leur stratégie, siyasa ta Afirka. Ku duba in za ku ɗauki misali irin su Ɗan Balki Komanda na Najeriya, a ƙasashe namu dai, inda dai zan muku misali inda ake yara Hausa, irin su ne dalilin sauransu. Su fa a cikin yaren siyasa kuma irin fahimtar yaren siyasar su, in kana son ka san tantagariyar 'yan siyasa, ba wai iya wai 'yan tarayya ba fa, ɗan tantagariyar 'yan siyasa, to irin waɗannan su Ali Manzo. Yanzu masta ya mishi bidiyo, yanzu da rasa abin da zai maida masta da shi, wai sai alakanta masta da Lumana. Allah ya gyara, ba ni ne ne riga yin bidiyo ba, masta ne. Da ni ne ne riga yin bidiyo dan yana Faransa ko yalla dan ina dan jin Zabarmanci ko dan ina dan jihar Tillabéri, zai ƙoƙarin shi alakanta da Lumana, wanda ban da alaka da Lumana, ban da alaka da Hama Amadou, ban da alaka da kowane dan siyasa. Strategy su shine mutumin ga yana magana cikin TikTok, yana da matasa irin Shakot, irin Habibu, irin Mustapha, irin wane ne, ko kai mai kallo na, in dai zaka samu matasa hakan ga za su yi maka. A saka a zagi iyayenka, a ce uwarka take kaza, ubanka yana kaza, dan saboda a karye maka gwiwa, dan saboda ƴan uwanka in sun gani su ce wane ka bar abun ga tun da ba kai ɗaya ne ba, kamar yadda ake ce muna me mun san abun da muke yi ba dan wani muke yi ba, dan saboda ƙasar mu ne, dan saboda goben ƙasar mu ne, shi yasa mun ka ki bari. Zagi ba irin wanda ba mu gani ba. Zagin da an kai mini lokacin da aka yi kudeta ta sanadiyar muna goyon bayan CNSP, muna goyon bayan gwamnatin Tchiani, gwamnatin ga ta su Lamine Zeine, gwamnatin ga ta waɗanda suka zo ceton ƙasa. Ba irin zagin da ba mu gani ba. Kenan zagi bai ce muna komi. Ku fahimta, in muka ce irin wannan yare za mu amfani da shi, mu zan ƙasa fotunoninku, mu ƙasar ce gabanmu. Wallahi azim ba wani wanda za mu yarda mu matasan da a tare gare mu, mu adda rinjayen matasa. Ina tabbacin cewa yau ba kai ba Ali Manzo, wallahi ko uban gidanku na sa challenge na zagi, ni ce wallahi a zage shi, wallahi ina da matashi sama da 100,000 waɗanda na tabbatar da za su yi. Amma c'est pas dans notre logique. Zagin nan bai canza komi. Ali Manzo, kana Saudiya, wallahi ka ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Dan wallahi radda Allah zai ce maka iqra kitabaka kama bi nafsika yawma alayka hasiba, kai ma kanka hisabi da kanka da kanka. Wallahi mutanen nan kake cin mutuncin su dan saboda su suna son su kare ma iyayenka da ƴan uwanka mutunci. Wallahi alazim, wallahi alazim, Allah bai yahewa. Shakoto da kuke nan kuna ta zagi, nous on peut pas, ba mu iya zuba idanu, mun san dan Allah yake kuma dan ƙasar shi yake yi, mu zuba idanu mu mu bar ku ku ta zagin shi, ku ce za ku ci mishi mutunci. In udu uduna mun gaya muku, kuna hitowa da naku strategy, mu kuma da za mu hito, tunda ba tsoron ku muke yi ba, ba wani abun da kuke ba mu, ku ne kuke jiran wani ya ba ku abu, ba abun da za ku ba mu. Ku ne in ba zagin nan ba, ba abun da ya rage muku. Lokacin da kuna mulki kun liƙe waɗanda kuke liƙe a kan ƙarya da yanzu kuma kaga ba ku da mulki, zagin nan kawai ya rage muku. Ba wani wanda mu zai za mu sa ya zage ku, amma ku zo mu zo mu yi magana, ku yi magana, mu faɗi irin badakalar da gwamnatin ku ta yi da irin ci bayan da ta aihawa ma ƙasar mu, ku kuma da ku ga irin abubuwan da yalla kuke ganin mun kuna ƙalubalantar mu da su. Su Shakottin ne ba su fahimta ba, inda dukkan mu matasan nan 'yan gwagwarmaya za mu haɗa kanmu mu saka mu yi tahiya guda. Billahi lazi wa tallahi bi haqqal Qur'an, wallahi ba waɗanga karnukan nasu ba, waɗanda bisa TikTok, uwayen gidajen nasu, wallahi an kace musu ga mu can, wallahi sai sun ji tsoro. To amma ina gurɓatattan tunani an ka samu matasanmu. Mu muna goyon bayan Shakot, kuma Shakot duk 'yan gwagwarmayar TikTok da 'yan gwagwarmayar Nijar muna tare gare ka. Duk irin zagin da za su yi su haɗa da mu, mu ma su zage mu. Kana taɓa guda cikin mu, ko mun san shi ko ba mu san shi, in dai dan Nijar yake yi, wallahi sai mun hito mu ma mun ba shi goyon baya. C'est ça notre stratégie. Salamu alaikum.
Ka gani ko? Har da daga cikin irin abin da suka yi, a yanka Bazoum, a ci mutuncin Bazoum, a yi waye, Bazoum bai kuke jira da shi. Duk sun yi wannan. Ku koma duk, ku koma pejinan su gaba ɗaya, za mu sa link ɗin su ku saurara. In mutum adali ne, su ne cikakken 'yan ƙasa kenan ko? A zamanin mulkin mu menene ba su yi ba? Wata tsiya ce ba su yi ba? Wani sharri ne ba su yi ba? Har aka zo ga an yi abin da suke so. To da haka ya kamata a waiwaya kan wannan shakwatkin, ya kamata maza da mata a koma hankali gare shi, ku riƙa kafe hotunansa. In dai shi ya san darajar uwayensa, in an ce goma ya magana a kanmu, wallahi bai sai ya magana a kanmu ba, saboda ɗan sharri ne. Yanzu ya koma Cote d'Ivoire yana kira ga
Aiki kenan dama, barewa ba ta gudu ɗanɗan ta shirare. Haka magabatanku suke, shugabanninku haka ne suke. Da mutum ya zo yana faɗar gaskiya, sai su ce a ƙirƙira mai sheri ko a mai barazana. To Abdul Shakwata ba shi kaɗai bane ba a TikTok, kuma ba wani ƙato yake ma ba, ba wani yake kariya ba, ƙasar shi yake kariya. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da za ku yi ma ɗan gwagwarmaya guda, billahi allazi la ilaha illa huwa, kun taɓo duka 'yan gwagwarmayan TikTok ne. Kuna azabai da gata a TikTok, ko babu wanda za su tsaya mai a TikTok? Dan ƙasar shi yake fa, rayuwar shi ya bada dan ƙasa ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai da ƙarhin mu ya ƙare. Shege ka fasa da mu da ku, shege ka fasa. In kuma a raba hotuna ne a ci mutuncin mutum ko wani abu, da halin mu ne za mu iya, wallahi da mun nuna ma a cikin social media, Ali Manzo, kai ba kowa bane ba. Da za mu iya irin wannan ɗabi'un naka, mu raba hotuna, mu ce a ci ma mutunci ko a ma kaza, billahi lazi da ka san da kai a social media nan kai ba wani bane ba. Yi ne ake yi baka da labari. Dama aikin ku kenan yan tarayya. Da mutum ya zo yana faɗar gaskiya, ya ku ce ga shirin da za a mishi, ga abin da za a kulla mishi, ga abin da za a yi. Abdul Shakwat nan gari nan bari, ba abin da kuka iya da shi. Duk yanda za ku tattarowa, ba a group za ka yi magana ko a ina za ka yi ta, za ta zo kunnuwanmu. Ai hakan ma ya nuna ma group inda ka yi magana, wannan matar ko wannan group din babu rihin asiri cikin lamarin ku. Har group din ya zo hannun ga voice din ya zo hannun mu, mun shi kuma mun saurara, mun san niyyar ku. Duk abin da za ku kullo a kan shi ko abin da zai faru, mun san ku ne. Kuma za mu kafa hoton ka, 'yan Nijar su ganka, mu yi tagging ɗinka, su ga kwantikinka kai ko kuma ya baka ji. Shekaran jiyan nan nan zan huddo voice ɗinka, abin da ka ƙare faɗa. Dama ku kuna yin Bazoum ne dan dai a san da ku, a nema muku wani dan matsayi. Da kanka ka faɗa, kace ba dama ku ba 'yan tarayya bane ba, dama ku kaza, kuna san Bazoum ne dan dai kawai a san da ku, ko sunan ku babu cikin militant ɗin tarayya. Dan diaspora kin ba ku da aiki kawai sai cin mutuncin mutane. Shege ka fasa, ko hito, muna jiran ku. Abdul Shakwat, kai kuma kakkace kala, ka bar su. Za a nuna musu cewa kai ba sai ka yi magana ba, akwai abokanka tare da kai, insha Allah.